Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Kowane tsuntsu su shida ne kuyangin da tajirin ya mallaka, fara da baƙar kuyanga, doguwa da gajeruwa, ‘yar lukuta da ramammiya. Farar kuyanga ta miƙe tsaye bisa ga umarnin mai gidanta tajiri. Ta dubi baƙa ta nuna ta da yatsa, ta murguɗa baki, sa'an nan ta fara yi mata habaici da cewa, "Kai canki baƙa, gafara da wuri, ni ce farin wata sha kallo, farar mace alkyabbar mata. Launi na ɗaya ne tamkar da dubu, dubi yadda goshina ke ƙyalli tamkar madubi. Hala baki ji yadda wani mawaƙi yake waƙe masoyiyarsa ba, inda yake cewa,
Fara take mai farar aniya, ga kundukuki kamar amiya, saƙa ta farar zuma kajiya, surarta kamar alif ya tsaya, baki na tamim ara kujiya, kuma num ara ce girar ta sama.
Launina shine launin safiya yayin da gari ya waye, launin furanni a lokacin bazara, launin taurari yayin da suke haskawa. Launina yana ɗaya daga cikin mu'ujizar annabawa, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa annabinsa Musa alaihi salam a cikin Alƙur'ani mai tsarki, "Sanya hannunka ƙarƙashin tufafinka, za ka fitar da shi fari mai haske." Haka kuma launi na rahama ce ga talikai, domin faɗar Allah mai girma da ɗaukaka, waɗanda suka tashi da fararen fuskoki za su dawwama cikin rahamata. To kin ga kuwa launi na shine mafificin launi daga sauran launuka. Tufafi kan burge masu kallo idan sun kasance farare. Musulmi kan yi alfahari ne da farin rawani, da farin tufa akan lulluɓe wanda ya koma ga Ubangijinsa. Ke kanki yanzu a cikin fararen tufafi kike, shin baki ga ƙanƙara fara tas take zuba daga sama ba? Ke ni ba zan iya tsayawa in faɗa miki dukkan alherin da ke tattare da farin launi ba, amma bari ki ji kaɗan daga cikin aibin baƙi. Ya ke kuyanga, dube ki kamar tawadiya ko baƙin gawayin maƙera, fuska sai ka ce baƙin hankaka mai raba masoya. Launin farar azurfa ke sa a siye ta da tsada, duk girman buhun gawayi baya wuce dirhami ɗaya. Ko a ƙiyama masu fararen fuskoki ke shiga aljanna, masu baƙar fuska kuwa kowa ya san makomarsu. Shin kin kuwa san ƙissar asalin baƙaƙe da farare? An rawaito cewa wata rana Annabi Nuhu alayhi salam yana barci yayin da ‘ya'yansa biyu Samu da Hamu ke zaune kusa da shi. Sai iska ta taso ta yaye masa sutura har tsiraicinsa ya bayyana. Hamu ya dube shi ya yi dariya, shi kuwa Samu ya tashi ya rufe masa tsiraicinsa. Yayin da mahaifinsu ya farka ya fahimci abin da ya faru, sai ya la'anci Hamu bisa ga dariyar da ya yi masa, ya kuma sa wa Samu albarka. Tun daga ranar fuskar Hamu ta juye baƙa, fuskar Samu kuwa ta yi fari. Dukkan annabawan Allah da manzanninsa da halifofi da manyan sarakuna suka fito daga zuri'ar tasa. Hamu ya gudu zuwa Habasha, zuri'arsa ta kasance duka baƙaƙe. Farar kuyanga za ta ci gaba, tajiri ya ce, "Zauna haka nan." Yayin nan baƙar kuyanga ta miƙe ta dubi farar kuyanga ta yi dariya ta ce, "Ke gafara nan kuturwa kawai, baki san cewa fari alama ce ta kuturta ba, kamar yadda aka faɗa a cikin karin magana, ta nan muka soma kuturu ya ga mai ƙyasbi. Bari kuma na kawo miki hujja daga cikin Ƙur'ani mai tsarki wadda ke nuna cewa baƙin launi ya fi fari. Ubangiji mai girma da ɗaukaka yana cewa, ina rantsuwa da dare yayin da ya yi duhu, da safiya yayin da gari ya waye. To da a ce dare bai fi safiya muhimmanci ba, da Allah bai fara rantsuwa da shi ba.
Sannan kin san da cewa Allah ya ware daren Lailatul Qadari mafificin dare a cikin shekara? Kin ga ko a nan kaɗai Allah ya fifita baƙi a kan fari. Shin ko kin manta ne? Baƙin launi shine alamar yarinta, ƙurciya da farin ciki. Yayin da duk baƙi ya kau, fari ya bayyana a jikin mutum, to farin ciki ya gushe kenan, domin farin nan alama ce ta kusantar kabari. Saboda muhimmancin baƙi, Allah ya sanya shi a tsakiyar zuciyar duk wani abu mai rai. Hakanan ɗakin Ubangiji wato Ka'aba da muke kallo muke yin sujjada domin bautawa Ubangiji, ita ma baƙa ce, ya kuma sanya shi a tsakiyar ƙwayar idanu. Tamkar dai yadda wani mawaƙi ke cewa,
Baƙa ce mai abin sha'awa, gashinta baƙi kamar gahawa, ga baƙin ƙwayar ido na ƙawa, wannan ita ce abar sha'awa. Me ake da fari silar mutuwa, ko tsufa ne yayo sallama.
Da kika ce ke farin wata ce sha kallo, ai ba domin dare da ke dishe hasken rana ba, da babu wanda zai san da wani abu wata balle har a dubi farinsa, ko wata abu tauraruwa balle haskenta. Shin me ya fi muhimmanci ga masoya wanda ya fi dare? A cikinsa ne sukan saki jiki su yi zancen soyayya ba tare da 'yan gulma da tsegumi sun sanya musu ido ba. Amma da zarar an haska musu fitila, duk sai su takura su tsargu da haskenta, su kasa nutsuwa balle su yi wani zancen soyayya. Ke da zan ci gaba da bayyana miki amfanin baƙi sai mun kwana ban gama ba, amma bari yanzu ki ji kaɗan daga sharrin fari. Launin fari alama ce ta kuturta, haka kuma duk mai launin fari bai cika ƙarko ba. Ga yawan laulayi, ga rashin lafiya. An rawaito cewa akan yi wa kafirai azaba da ƙanƙara wacce launinta ya kasance fari ne, ba domin baƙar tawada ba da ba a rubuta zancen Ubangiji ba, ba domin an ba da baƙin muski ba da sarakuna ba su samu turaren da suke alfahari da shi ba. Ke kanki yanzu da baƙar sutura kika yi ado har kina alfahari. Ba domin
Tajiri ya katse ta cikin dariya ya ce, ya isa hakanan, zauna, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ya juya ga sauran kuyangu. Kafin doguwar kuyanga da gajeruwa su miƙe, sai 'yar lukuta da ramammiya suka miƙe suka fuskanci juna. Bukar Mada shine wanda ya wallafa. Auwal Asa karantawa ce kawai tawa.